Abu na farko da ya fara tsayewa Salma a ranta shine son haihuwa da Allah ya sa mata tunda ta ga ta gama karatu. Amma Kamal ya ce mata ba yanzu yake so ta haihu ba, baya so ta tsufar masa, yana so su yi ta cin soyayyar su ne, saboda shi ma ya yi mata alkawarin ba zai mata kishiya ba muddin rai da ita zai zauna. Ranar da suka yi abin ta kalle shi da mamaki ta ce, "Yanzu mai Kamal, haka zan ta zama, ba zan haihu ba kenan saboda soyayyar da zamu ta ci har mutuwa ta ta riske na, haka zan zauna kenan?" Ya katse ta da faɗin, "Dakata Salma, magana ta zaki bi ko kuma wani tunani na daban zaki shiga? Ko kin ji na ce miki kwata-kwata ba za mu haihu ba? In ma na ce ba za mu haihu ba, ai kaina zan yi ba baki ba, tunda ke ai kina da ɗanki a duniya, me kika nema kika rasa? Babu me miki gorin haihuwa. Dan Allah da kada ki ƙara tayar min da maganan nan." Ya sake ɓata ransa. Ta ce da shi, "Dan ina da ɗa kenan sai in zauna da yaro ɗaya jal a duniya? Idan kuma Allah ya amshe shi fa? Idan ya mutu sai in data gumi kenan? Ba ko zai yiwu ba." Ya kalle ta da mamaki saboda ba ta sa in sa da shi tunda suka yi aure. Abin da ya faɗa shine daidai, amma yau har ta ce masa ba zai yiwu ba, ya ce mata ba zai yiwu ba. Salma, kamar yaya kenan? Kin daina bin magana ta? Kin daina sona kenan? Ta girgiza kanta kawai, zuciyarta ta karye. Cikin sanyin murya ta ce, "Ba nufi na kenan ba mai Kamal, kawai dai." Ya ce, "Kawai dai me? To bari ki ji, in dai kina son zaman aure da ni, to dole a bi magana ta a gidan nan, abu yanda na tsara. In ba haka ba, ga ƙofar fita nan." Ta dafa ƙirji ta ce, "Mun rabe kenan kake nufi? Kana nufin ga ƙofa nan in tafi? Ashe zaka iya rabuwa da ni ma Kamal?" Bai kalle ta ba ya ce, "Eh to, in dai za a bijire min, kusan hakan za ta iya faruwa." Jikinta a sanye ta ce masa, "To yanzu sai nan da shekara nawa kake so mu haihu?" Cikin dakewar murya da cukurewar fuska ya kalle ta ido cikin ido ya ce, "Nan da shekara 5 cur." Ta zaro idanu ta ce, "Yanzu ban da shekarun da muka yi a baya, har sai mun ninka wasu a gaba? Ni kam na gaji da yin fulanin ɗin nan." Ya miƙe yana faɗin, "To ni zan je a yi min ai." Ya fice ya bar ta tana kallon bayansa har ya fita. Take ta ji hawaye ya zubo mata. Ita kuma wannan ƙaddarar ta cimma, tabbas auren baya ya fi mata wannan, domin bata taɓa cin karo da ƙalubale a auren Daɗi ba. To ko dan Kamal tana masa mugun so shi yasa yake amfani da wannan damar yake azabtar da ita da abin da ta fi so ne? A ranar haka ta wuni sukuku da ita, ko aiki bata je ba. Ruma ta yi mata dirar mikiya. Ta ji daɗin zuwan Rumar saboda ba ta son damuwa. Ta san Ruma kuma za ta ɗebe mata kewa da hirar yaushe gamo. Wani sha'awa ta yi ta kallon yaran Ruma biyu, ga cikin na uku a jikinta. Duk yadda ta ɓoye abin a ranta bata nuna Ruman ba, sai da Ruma ta gano ta saboda yadda ba ta yin kazar-kazar da jikinta. Gashi wani sa'ilin sai ta zuba tagumi ta shiru tana tunani. Ba ta so ta gaya Ruma saboda ta san Rumar zafin Kamal za ta ji, tunda dama can ba wani san shi da itan take ba, ta dai haƙura ne kawai don bayan da za ta yi ne. Ta gaya Ruma komai, ta ƙare da share hawaye. Ruma ta ɗora hannu a kanta tana faɗin, "Na shiga uku ni yasu, amma hakan kike zaune da shi saboda Kamal ya zama autan maza? Lallai Salma kin bani mamaki, tunda har kika zama raguwa a gun namiji mara wayo. Yanzu to wace matsaya kika samar wa kanki?" Salma ta zuba tagumi ta ce wa Ruma, "To ni wace matsaya zan tsayar, alhalin ya ce in har ban bi maganarsa ba sai dai mu rabu?" "Ya daɗe bai rabu da ke ba, to me idan kun rabun? Sai aka ce miki ba za ki sami wanda ya fi shi ba? To bari ki ji, wallahi sai kin haihu din, dan wallahi kin daina fulanin, dan a yau za mu je a cire miki, kuma in dai kika gaya masa, wallahi kin rako mata duniya, zan kuma raina wayanki. Kuma na rantse da Allah in har baki daina biye masa ba, zan je na gaya su Umma da baba yanda kuke zaune da Kamal Atu."
Masu sauraro, tsokaci kenan daga cikin littafin Jinin Mu Ɗaya da marubuciya Nabilan Silab. Ku dai ku ci gaba da biyo mu ga wani tsokacin.
Ana ta shirye-shiryen yin bikin, ana kuma yin shirin walimar saukar Ummita, wanda aka ci burin yin hidimar da ba a taɓa yin irin ta ba, saboda abin faharin su ne sun samu wacce a dangi ta haddace Alƙur'ani. A don haka ne kowa a dangin nasu suka ci burin halartar taron walimar saukar tata. Mahfuz ya yi bajinta dan ya kashe mata kuɗi sosai, duk abin da aka buƙata a Islamiyyar shi ya bayar aka kai musu. Irin hidimar da su Daɗi da Momi suka yi mata ma sai abin ya burge kowa, dan za su yi taro a cikin gidan, an kashe kuɗi sosai. Babban sa Daɗi ya siya za a yanka, haka Momi ta yi mata ɗinkuna sosai na gani na faɗa, kamar za ta fitar biki. Hakan ya sa Mubina ta ringa jin ina ma ina ma ina ma ita ma ta mai da hankali a karatun nata ta zama kamar Ummitan. Yanzu gashi Ummitan ta zama tauraruwa, kowa maganar ilimin ta ake a dangi. Kullum sai ta yi nadamar kin karatu da ta yi, gashi a kowane ɓangare ta zama koma baya. A can ɓangaren Barista Salma ma ta ci burin zuwa gun saukar karatun Ummita, ta tanadar mata tata babbar gudunmawar wanda ta tabbatar za ta ji daɗin ta. Hatta Kamal da ya ga an saka ranar ya nuna farin cikinsa, shi ma ya ƙudurci zuwa gurin saukar karatun Ummita, tunda ya ga barista na rawar jiki a kai. Kullum zancen ta ranar saukar Ummita, za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta saka kaza da kaza, duk ɗokinta ya bayyana. Har ce masa take yi, "Wai Alhaji na, me zaka bai wa surukar taka ne a matsayin kyauta da gudunmawar ka ne?" Yakan yi murmushi ya ce, "Yanda baki gaya min take ta kyautar ba, to ni ma ba za ki ji ta ba, sai ranar za ki gani." Barista Salma na tsananin ƙaunar Ummita, har takan ji ina ma a matso da ranar auren nasu. Da a ta Ta ce ma rana ɗaya za a haɗa da saukar da ɗaurin auren, amma duk nisan jifa ya ƙasa zai faɗo, duk abin da aka sa masa rana zai zo ne. A can ƙasar waje kuwa, a gidan su Hajiya Nuratu, mahaifiyarsu Dr. Alhussein, kowa a gidan ya cika da ɗokin zuwa wannan rana ta walimar saukar karatun Ummi ta suma, saboda suna ƙaunar yarinya baya ma Dr. Alhassan da ya tanadar mata kyauta ta musamman. Haka iyayen nasu ma suna da shirin bata nasu babbar kyautar. Ita Nabiha da ɗokinta kawai don ta gaya Mahfuz ne, saboda ta daɗe bata gan shi ba. Ba wai ɗoki take na halartar saukar ba, saboda asali ma kishi take ji idan ta tuna wai ya Mahfuz Ummi ta zai aura ba ita ba. A kullum sai ta ji nadamar yadda ta ɓoye sanya Mahfuz a ranta. Takan ji ina ma ta sanar masa tun kafin ya bar gidan nasu, saboda a lokacin gani take in ta faɗa masa kamar ta zub da ajinta ne. To gashi yin shirin nata bai haifar mata da kwanciyar hankali ba, tana ji tana gani ta rasa shi, wata ta samu, dan ma yar uwarta ce da sai ta yi balli ta faɗa iyayensu kowa ya sani, in ya so ya haɗa da itan ya aura. To amma ta makaro, za ta yi haƙurin zuwa wani lokacin da za ta bijiro masa da soyayyar tata, dan ba za ta iya haƙuri da shi ba. A satin da za a yi walimar suka fara shiri. Alhaji Ahmad ya yanko musu tikiti, suka kuma tanadi komai na gift da za su bayar, sai ana jibi suka nufo Najeriya. Kowannensu yana cike da farin cikin zuwa gida Najeriya, daga iyayen har yaran nasu.
AB Music Studio.
Bravo Master.
Bakuwar namba ce, sai ta hau duba saƙon da ta gani akan sikirin yana yawo. Ta gama karanta ta hau girgiza kanta tana jan tsaki ta ce, "To ka ji kuma wani abin ya same ka, wai matarka Nana tana asibiti an yi mata aiki tana ta suma, wai ka je kada ta mutu." Ya ɗago idon sai kalli anti, da ƙyar yake iya buɗe idon sa ma saboda azabar zafi da raɗaɗin da yake ji a idon nasa. Anti Amina ta ce, "Da alama ko ita ma cikin ta samu har ta je ta zubar da shi saboda ka ɗora ta a aƙidar rashin son haihuwar taka." Shi dai bai magana ba, shi yanzu lamarin Nana baya gabansa dan ta fice masa a rai, banda Salma ta guje shi ma da tuni ya sake ta. Anti Amina dai da ta ga halin da yake ciki sai ta ƙyale shi da maganar, ta tashi ta bashi wuri, amma sai da ta kashe wayarsa ga baki ɗaya don kada a dame shi ma. Da a ce tana ƙaunar Nana, da a lokacin za ta tafi asibiti don ta gano ta, to amma ta tsani Nana saboda yanda take ƙaunar Salma, shi yasa ma ta mance da wani lamarin Nanar, ta shiga sabgar gabanta da kula da ɗan uwanta. Ita ko Nana a can asibitin Dr. Ajibo ya rubuta mata sallama da ya ga ta farfaɗo, ya ce ta tafi gida saboda duk a tsorace yake da ita kada ta mutu a asibitinsa a kama shi. A wahalce ta ce masa, "Don Allah dakta, ka sake kira min mijin nawa ko zai zo, wallahi ba zan iya tafiya ni kaɗai ba." Dakta ya ce da ita, "Da kin ƙyale mijin nan naki, baya son ki ne fa, tunda yau kwana da wuni bai kira ki ba, da ya ga kiran sannan ya ga saƙon da na tura mishi na kina asibiti, amma shiru ba labarin shi, sai dan taro miki abin hawa ya kai ki har ƙofar gida, amma gaskiya ba za ki kara kwana a asibitin nan ba." Ta share hawaye tana faɗin, "To kira min sista ɗina a wayata, zaka ga an saka Zainab, in ta zo sai mu tafi tare." Ya ɗauki wayar tata ya hau lalubar namba Zainab ɗin. Ko da zuwan ƙanwarta faɗa ta yi mata saboda Zainab mafaɗaciya ce. Ta san kuma halin yayar tata da taurin kansiya, ba ta jin shawara. Ta sha gaya mata cewar kada ta yi fulanin a gidan Kamal tunda shi yana da arziki ba kamar mijinta na baya ba da ya kasance talaka. Wannan dan ta ƙi haihuwa ba matsala ba ne, amma auren mai hali ai kawai riba ka haihu da shi. To sai dai yayar tata ta riga da ta maida abin aƙida a zuci. Haka suka koma gidanta, wanda da zuwansu suka tambayi mai gadin gidan, ya ce ai Kamal baya ƙasar, yau kwana 2 kenan da ya ce masa ya tafi China, har yau bai dawo ba. A ranar Nana da yake ta dan sha magungunan da dakta ya rubuta mata, ta dan samu sauƙin jikinta. Zainab bata tafi ba, a gunta ta kwana ta ringa faɗin, "Wallahi yayi Nana na raina wayanki, tunda har ba za ki tsaya ki tsotsi arziki a gidan girma ba. Ki dubi dai katon gidanki, ki ga mijinki mai hali, ki haihu da shi ko kya samu rabanki a gaba, amma kin tsaya wani fulanin na banza. Ga dai ni a gida a zaune ba wan ba kanin miji ya mutu ya bar dukiya, amma ban da rabo ciki. Ga matansa can da yaransa suna cin dukiyar, amma ni ko oho. Kin ga ya kamata ma a ce na zame miki darasu, amma kin mance shaf." Ta ƙarasa faɗi tana turo baki. Cikin sanyin magana Nana ta ce, "Ki yanzu kin san yadda mijina yake kuwa? Wallahi ba mai son haihuwa bane. Ina da labarin sa kaf kafin na aure shi. Sannan shi ma ya gaya min wai shi yasa ya aure ni saboda ya san bana haihuwa, ba ma sai mun sha wahalar tsarin iyali ni da shi ba. Kin ga ko maganin ayi kar a fara. In kin gani da ciki a gidan nan sai dai in shi ne ya shirya haihuwar, amma ni kam a yanzu dai yanda nake son zaman auren nan gara in bi son nasa saboda na zauni."
Saboda na zauna a gida, zawarci ba daɗi, ke ma zaki idar.
To masu sauraro, duka duka nan za mu dakata da karanto muku wani littafi mai suna Jinin Mu Ɗaya na marubuciya Nabilan Sulab a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Umar Ɗan Zaki TV. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu tare da na mana subscribing da liking da kuma latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.